Daga ƙarshe dai Jamila ta shaƙi iskar 'yanci a cikin shahararren shirin nan na Labari Na, kamar da yadda kuke gani, inda sannan kuma Alhaji Alamin Mai Nasara ya bawa mijin Jamilan, ko mu ce tsohon mijin Jamila, shawara akan zamantakewarsa da Jamilan, kamar da yadda za ku je a cikin wannan bidiyo. Da fatan da kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin ta yaya kai Jamila ta shaƙi iskar 'yanci a cikin dai wannan shahararren shiri na Labari Na, da cewa an yanke mata hukuncin zaman gidan yari tsawon shekara 20 ne, ba wai ta shiga mai ta fito bayan shekara ɗaya ko wani abu makamancin haka. Kasancewar ku a cikin wannan bidiyo zai sa ku ga wato yanda aka yi har Jamilan ta fito daga gidan yari, sannan kuma da irin shawarwarin da Maryam ta bata, da ma abin da yake faruwa tsakaninta da tsohon mijinta, ko mu ce mijinta, wato Lawan, da ma me yake faruwa da ɗansu wanda yake a cikin ita Jamilan, sannan da shawarar da Alhaji Alamin Mai Nasara yake bawa wato Lawan ɗin akan ita Jamilar, kamar da yanda zan gani a cikin wannan bidiyo. Maryam ta yi farin ciki sosai da fitowar Jamilan ƙawarta, sai da cewa ƙawarta ta Adamu wace. Amma bayan samun labarin cewa Jamila ta zama mutune kirki, har ma tana bayyana da kuma tura asirin mugaye a cikin dai wannan gidan yari, da fatan da kasance da mu domin ganin yadda lamarin ya kasance. A cikin dai shirin, kamar yadda muka banku bayani tun farko, an saki Jamila daga gidan yari bayan ɗaukan tsawon lokacin da ta yi a daure saboda laifin da ta aikata na ƙoƙarin kashe Alhaji Al'amin Mai Nasara a cikin wannan shahararren shiri na Labari Na, kamar da yadda kowa da ya gani a lokacin da wato ita Maryam ɗin, ma'ana da ita Jamilan, ta yi ƙoƙarin kashe Mai Nasara. Ba dan komai ba sai domin kuɗi, inda kuma ta fake da cewa ai ta yi ƙoƙarin kashe Alhaji Al'amin Mai Nasara ne ba dan komai ba sai don yaudarar da take zargin sa da ya yi mata na zagayewa ya je ya auri ƙawarta wadda ta kasance ita ce Maryam a yanzu, kamar dai muka gani a cikin wani shahararren shiri na Labari Na, inda haka ne sa a kama ta bayan wato Dr. Asiya da sauran jami'an tsaro sun iya bakin ƙoƙarin su, domin kuwa duk su ne suka tona mata asiri, wanda hakan ne sa aka kama ta. Yanzu haka dai tana gidan yari, kuma sannan da makamanta ba har yanzu tana ɗan jin haushin Dr. Asiya. Idan ba manta ba, satin da ya gabata ma, ko a lokacin da shi Lawan ɗin yake faɗa mata na irin abin da yake faruwa, Alhaji Al'amin Nasara ya tara aure ya auri da wato Dr. Asiya, tantanan ita Jamilan ta ce dama take-taken wannan matar na riga na san da cewa zai wahala ba ta auri Mai Nasara ba. Wato dai ta fahimta tana zargin ta da tana son Mai Nasara saboda yanayin yana ta masa magana kuma tana kula shi. Har yanzu ne wato Jamilan akwai jin haushin Dr. Asiya cikin wannan shahararren shiri na Labariya. To a yanzu an saki Jamila daga gidan yari, sannan kuma Jamila ta dawo gidan Alhaji Al'amin Mai Nasara. A cikin gidan kuma gashi akwai Dr. Asiya, duk da cewa ba a nan gidan za ta zauna ba saboda matar aure ce, kafin ta wannan sarabu da mijinta ma kasance mata ce ga Lawan. To amma yanzu ba sa tare, komai da na iya faruwa, duk da cewa dai a yanzu ba gidan Alhaji Al'amin Mai Nasara ta zauna ba, amma dai dole zan an sake ta nan za ta fara zuwa kafin ta tafi gidansu, kamar dai na gani a cikin wannan shiri. Ta yi nadama sosai, wanda hakan ne ma ya sa gwamnati ta yafe mata saboda namijin ƙoƙarin da ta yi, sannan kuma a koya mata tarbiyya da abubuwan da suka kamata kamar yadda ake wa 'yan gidan yari. Lawan ya yi farin ciki sosai da dawowar matar tasa, ko mu ce tsohuwar matarsa Jamila, duk da cewa an zai son ta, amma kuma a gidansu an hana shi ya dawo da ita, har mahaifiyarsa ta ce in dai har ya dawo da Jamila to babu shi babu ita saboda abin da yake faruwa. To shi ne Alhaji Al'amin Mai Nasara ya bai shawara akan wannan lamari. Shawarar da ya shi ne kuma ya yi ƙoƙari ya je ya san iyayensa, wato dai mamarsa, ya lallaɓa ta, in ta amince to ya dawo da ita, idan ba ta amince ba sai dai su haƙura da zama, saboda babu ta yanda za a yi zama ya kasance in dai har iyaye ba sa so. Kamar dai yadda Mai Nasara ya bai shawara cewa uwa tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum.